Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu da sake kasancewa da mu wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya. Masu saurare, yau a cikin shirin namu na yau dai za ku ji cewa sojojin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun kawo ƙarshen 'yan ta'addan jihar nan ta Borno a cikin Maiduguri. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu dawo zuwa wannan rahotanni, bara mu ɗan taɓa wasu muhimman rahotanni da ke bisani mun dawo zuwa wa'annan labarai na 'yan ta'addan da aka kawo ƙarshen su. Wasu rahotanni sun bayyana cewa Nuhu Ribadu ya fito shi ma ya tona asirai da dama, tare da wato dai fa ya bayyana waɗanda suke da alaƙa da 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya game da wato dai fa 'yan siyasa da kuma dai shugabannin ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, a jiya nan kuma dai a jihar nan dai ta dai fa Jigawa, babu abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da tabbas masu saurare, jiyan nan wasu rahotanni sun bayyana cewa wata motar mai ce ta faɗi, yayin da kuma masu saurare tabbas fa 'yan gari suka tafi cin ganimar man fetur, ashe masu saurare kwana ya ƙare. Yayin da tabbas masu saurare kuma wannan wato dai yayin da suka je suna wato dai fa cikin cin ganima, kawai wannan wato dai tankan nan ta man fetur ta tashi. Masu saurare dai a halin yanzu halin da ake ciki, aƙalla mutane kimanin fa 147 ne suka rasu, 300 kuma suka jikkata. Masu saurare, to waɗannan su ne nan labaran da za mu ɗan tattauna da ku kenan a cikin wannan labaran namu na yanzu. Masu saurare, idan kuma masu saurare har mun kawo muku labaran nan kun ji kuna da kuma naku ra'ayin, to sai mu haɗu a sashen namu na comment domin kuma mu ji irin naku ra'ayoyin. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin nan gana zuwa gundana na rahoton nan namu, za mu safa ɗan hada kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko tashar mu mai albarka, da kuma mana subscribing da danna mana alamar kira sanarwa fa kamar haka domin samun rahotanni. Ga dai ci gaban rahotannin. To alhamdulillahi dai za mu ce a halin yanzu, domin yau dai sojojin ƙasar tamu ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Operation Haɗin Kai sun kawo ƙarshen wasu 'yan Boko Haram kimanin guda 21 a ƙasar nan, a wato dai jihar nan ta Borno, Maiduguri, yayin da aka shigo yayin da wasu dai bayan an gama musu target kuma aka je aka kama su. Intelligence dai fa Zagazola Makama shi ya bayyana wannan rahotanni a 13 ga watan Oktoba shekara ta 2024 miladiya. Shugaban 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya dai Bello Turji Kacalla bayan ya fito ya yi zafafan kalamai da kuma dai zafafan rahotanni game da shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan cewa wato dai Bola Ahmed Tinubu ya samu ya rage wa al'ummar ƙasar ta Najeriya raɗaɗi game da wato dai duba ya cire tallafin man fetur tare kuma da masu da dawo da shi, hakan shine nan kaɗai zai iya jawo wa a dai a zauna lafiya. Amma jim kaɗan bayan fitowar bidiyon Bello Turji Kacalla, sai ga saƙo daga Babban Bankin Duniya CBN, yayin da yake bayyana cewa tabbas masu saurare kawai inda ana so ƙasar Najeriya ta gyaru, to tabbas sai an yi haƙuri, an daure, an ci gaba da tafiya a cikin harkar matsalar man fetur ɗin ƙasar ta Najeriya. Da tabbas masu saurare ma a halin yanzu Bola Ahmed Tinubu shi da 'yan majalisu sun yi zaman tattaunawa kan cewa tabbas ko mai sauraro a daina shigowa da wasu kayan sola, musamman ma mashinan nan da ake shigo da su sababbi masu caji. Yayin da a yanzu kuma wato dai matasa suke ta ƙorafe-ƙorafe. Kai tsaye kuma tone-tonen asirin da ya wakana a fadar shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu daga bakin wato dai babban ɗan siyasan nan, sannan babban mai muƙamin nan a mulkin Bola Ahmed Tinubu mai kyakkyawan fata, wato dai Nuhu Ribadu, game da Tone-tonen asirin da ya yi wa wato dai fa 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya tare kuma da wanda suke goya musu baya. Tabbas masu saurare, yanzu wannan fa al'amari ya riga da ya yi nisa. Tabbas masu saurare, a halin yanzu ta tabbata cewa in dai ana so a kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar ta Najeriya fa, to tabbas fa sai an daƙile wasu daga cikin shugabannin namu tare kuma da wato dai musu gargaɗi kan cewa sun san me suke yi. Amma tabbas masu saurare, in dai ba haka ba, tabbas masu saurare, babu abin da zai yiwu. Masu saurare, tabbas waɗannan su ne nan labaran da muka muku a cikin labaran namu na safiya kenan. Masu saurare, amma kafin mu sallama kuma za mu so mu ji irin naku ra'ayoyin game da bidiyon namu a cikin labaran namu. Masu saurare, wanne labari ne ya fi ɗaukar hankalinku, kuma dai wane labari ne ya fi baku mamaki? Haɗu a sashen namu na comment domin jin ra'ayin naku. Masu saurare, mu huta lafiya, sai kuma suka da imani. Amin summa amin. Allah ya sa mu dace.